Riga ya gaba ɗaya. Idan ajulanmu sun ƙare, lokacin mutuwanmu ya zo, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata mu da husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratul Muddathir. Ayoyi da muka karanta a cikin darussan da suka shuɗe sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa, musamman dai abin da ya shahi rantsuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gabatar da waɗansu ababe da ya yi rantsuwa da su domin jawo hankulanmu gaba ɗaya zuwa ga abin da za a karantar da mu. Sannan Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi mana bayanin cewa kowace rai daga cikin rayukan halittu tana ɗauke da nauyin abin da ta aikata. Ma'ana, rayuwar lahira ta saba ma rayuwar duniya. Nan ana iya taushe mai rauni, in ji mai ƙarhi. Lahira babu wannan. Ana iya canza rizal, a ƙara ma wani ko a rage ma wani, lahira ba wannan. Ana iya nuna ma wani taimako, a ƙi taimakon wani, lahira ba wannan. Kowa abin da ya yi shi ne za a bashi. Shi a zahirin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, kullu nafsin bima kasabat rahina. Daukacin kowace rai daga cikin rayukan bayan Allah halittu gaba ɗaya, mutane da aljannu, ranar alkiyama bima kasabat, tana ɗauke da abin da ta aikata wanda ta tara na ayyukan alkhairi, na ayyukan lada, na ayyukan ɗa'a. Duk rayuwar da ta yi ma Allah imani da aikin imani, duk rayuwar da ta yi musulunci da aikin musulunci zuwa ga Allah, duk rayuwar da ta yi ɗa'o'i da ibadodi da kyawawan halaye na musulunci don neman yarda Allah, to duk ladaddakin da an ka shirya ga waɗannan ababe, to za a bayar da su ne ga wannan rayuwa wadda ta yi wannan aiki. Kazalika haka nan duk rayuwar da ta wadatar da rayuwarta, ta shagaltar da ita wurin saɓon Allah, ayyukan kafirci ne ko ayyukan shirka ne ko ayyukan minahici ne ko ayyukan zalunci ko ayyukan fasadi ko aikata kaba'irori ko mayagun ayyuka daban-daban dai gaba ɗaya, ga wa'azi ga nasiha duk an yi gaba ɗaya, amma rayuwar ta fanɗari ma Allah da dokokin Allah, ta ci gaba da yin wadda ta ga dama, komi na fasadi sai ta aikata, kuma aka yi rashin sa'a ba a tuban ma Allah ba har rayuwa ta ƙare. To irin wannan rayuwa, duk zunuban da ta aikata, da manya da ƙanana da matsakaita duka, sakamako an tara, za a tabbatar da azabar waɗannan laihuka gare ta. Ashe cikin wannan ana jawo hankulan mu, ya ku al'ummar musulmi, mu zama musulmin ƙwarai, mu yi ayyukan da za su zama guzuri gare mu na zuwa lahira. Allah ya wadata mu da wannan. Ai marhunatun, kowace rai tana nan abin jinginewa, abin ɗora ma, abin azama, ma'khuzatun bi amaliha ila nari. Idan rayuwa ta aikata ayyuka waɗanda za su kai ta wuta, to za a kama ta da waɗannan ayyuka a jata zuwa gidan wuta. Saɓanin rayuwar ƙwarai da ta yi imani, ta yi ayyukan imani, ta yi hankuri, ta bi Allah, ta bi sunnan manzon Allah, ta yi komi don neman yadda Allah, to ita ko ranar lahira an mata hisabi, za a yi mata rakiya ne zuwa gidan aljanna. Ya Allah, ka samu cikin waɗanda za a wa rakiya zuwa aljanna. To sai mun tsoraci Allah, sai mun zan mutanen kirki, sai mun ba abubuwan da Allah bai so bayyane ko ɓoye, mun zan na ƙwarai. Wannan kuma ni'ima ce Allah yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Allah ka bayar da wannan ni'ima gare mu. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda ba su cikin waɗanda za a kamawa a ja su zuwa wuta, to su ne za a ba mu bayanan halayensu don mu yi koyi da su, kamar yadda za mu ji a cikin aya mai zuwa. To ci gaba.
إلا أصحاب اليمين.
Illa ashabal yamin, sai dai waɗanda an ma'abuta dama, waɗanda yake za a ba su sakamakon ayyukansu ta hannayensu na dama. Ranar alkiyama hanya biyu ce wurin rabon takardu. Kamar yadda a university in an gama karance-karance, an gama gyaran jarabawa, senate ta zauna Ta ba da approval, wanda ya faɗi ya faɗi, wanda ya ci ya ci. Mai first class ya samu, mai second class upper division ya samu, mai lower class upper division ya samu, mai third class ya samu, mai first ya samu, failure ya samu, mai repeating ya samu, withdrawal, duka an yi adoption. Shi senate kai ga kowace jami'a a duniya. Department sun gama komi sun hitar, faculty su zauna su ƙare komi su fitar, kana sai a hahaɗa komi, VC ya tabbatar, sai a kai ma council su zauna su duba. To da sun tabbatar da approval, duk wanda an kawa illa sai dai ina zai ga sakamako, sai ga Allah gobe lahira, amma babu wajen daga ƙara. Saɓanin lahira, wani na iya cewa result ɗinka bai ga, ce don Allah a taimaka namu ne, sai a ce a dawo a yi review, sai a ga an dawo shi ya ci gaba. Ana yi haka nan cikin mutane ko ba a yi? To lahira babu wannan, ba a review ga duk abin da ya tahi inda Allah. To su waɗanda sun ka taima Allah da miyagun ayyuka, ko ina ɓanna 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 ɓanna, zunubi zunubi zunubi, laihi laihi laihi, sabo sabo sabo, ko ina. To kama su za a yi da laihukansu a gwada musu ga hili, sannan sai a ba da umarni ga zabaniya su kwashe su zuwa wuta. Waɗanda ba a kama su a tahi da su wuta su ne Allah zai muna bayanin su a cikin wannan aya. Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka, sai ya faɗa a cikin wannan aya yana cewa illa ashabal yamin, waɗanda ba a kamawa a ɗunguza gidajen azaba na wuta, to su ne waɗansu jama'a waɗanda Allah ya wa arziki. Ai illa fariqus su'ada'il mu'minin, sai tawagogi, rundunoni na masu arzuka na duniya da na lahira a wurin Allah, mummunan bayi. Fa innahum, to su mummunan bayi, fakku riqabahum, sun yantar da wayayunsu gaba ɗai, wa khalasuha, suka tsarkake ta, minas sijini, daga gidan yari, wal azabi, daga ayi musu azaba, bil imani, da imani, shine ba da gaskiya da amincewa da Allah da hukumce hukumcensa, wa ta'atir rahman, da yi ma Allah mai rahama mai baiwa da'a da biyayya. Da wannan su Allah ya rubuta su cikin masu arziki. Imanin su ya sa su yi aiki kaza na imani, kamar sallah, ba mai sallah sai mumini, kamar azumi, ba mai azumi sai mummunai, kamar haji, ba mai yin aiki haji sai mummunai, kamar umra, kamar neman ilimin addini, neman ilimin kasuwanci, neman ilimin kiyo, neman ilimin sana'a. Mutum ya ware dare da rana ya wahala, amma yana neman ina Allah ya yarda ya bi ga aiki, ya bi don ɗai kada ya saba ma Allah ya aikin da Allah ke so. Ba mai yin haka a cikin rayuwarsa sai mai imani. Saboda haka su mummunai sun yantar da wayayunsu gaba ɗai, sun zuba ga bin hanyar Allah, ko da daɗi ko babu daɗi, ko da ciyo ko da lahiya, ko a buge su ko a kashe su ko a ɗaure su. Magana zagi da ƙazo ba abin da ya dame su, dai yardawa suka nema. To wannan shine waɗanda a halaye na masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Fa innahum, su waɗanda Allah ya wa muwafaqa da waɗannan ni'imomi na imani da ayyukan imani, wa khalasuha, sun tsarkake wayayunsu da ayyukansu na imani, min sijini, daga shiga kurkuku, wal azabi, da azaba, bil imani, da imani, wa ta'atir rahmani, da da'a ga Allah ta'ala mai rahama. To su irin waɗannan bayi Allah ya musu tanadi, Allah ya musu tattali. Wani irin tanadi, wani irin tattali Allah ya yi musu? Shine Allah ya ce wahumul mu'minuna a cikin fassara wannan aya, illa ashabal yamini, sai dai mutanen dama, su ne waɗanda za a ba takardunsu hannun dama. Lahira layi biyu za a yi. Duk wanda kaga an ba shi takarda ta hannun dama, to mutumin Allah na, mummuni ne, waliyin Allah ne, aljanna za shi. Amma duk wanda ga an ba shi takarda ta hannun hagu, to wuta za a rakiya ta yi. Daɗa kowane iri na kau, ko malami ne kaga su bulbaka ya faɗa hagu, to dan wuta na. Ko liman na nan ya ta hudubobi da ba da salloli, rakawoyi da tsayi da kyara da komi, amma dai ba a dace ba, wuta za shi.
Haka shugabannin da na yi zalunci ba adalci an ka ba su littafai hannu hagu, to 'yan wuta ne. To haka nan su ko mummunai, lebarori masu waskari da 'yan gadi da 'yan guga da 'yan ba da ruwa ga shibka waɗanda nan jiƙa da direbobi, kasuwa ƙananan mutane ga aikin gwamnati ko da watchmen mai jiran in za a fashe gida a kai ga mai gida sai an ware kashe shi. Sana'a ce mai wahala jama'a ko ba mai wahala ba? Amma shi mummuni ya yadda ya gadi ko mutuwa ce ya mutu, ya an ba shi aiki ne ya ce ci da iyali ne. To iya zan mummunin kirki yana nan cikin irin waga ƙaramar sana'a da aƙida ta mai kyau da imani ne mai kyau da ɗa'o'i da ibadodi ga Allah, babu shirka ba kahirci ba minayici, sai Allah ya yarda da shi. To ana zuwa lahira sai a gane layin yan hannun dama, kana diba ga ce wanga ai mai gadi na kai kuma kana can hagu an yi nisa za ku can. Sai a ga ɗaya ana miƙa ma lebarori da ƙananan mutane talakawa, ana miƙa musu lektawansu hannun dama, suna murna dariya har ga kunne, saboda ina za su. To wanda ya ce aljanna lahira akwai mai arziki iri ne? To wanda ya tafi wuta akwai cikakken macaci iri ne? Allah ka tsare mu daga shiga halayen macata shiga wuta, ka wadata mu shiga halayen masu arziki shiga gidan aljanna. To su ne Allah ya yi bayanin su ne waɗanda an mummunan bayi, fanajuna min haka inun, suna masu kuɓuta da tsira daga hanyar shiga wurin azaba Ubangiji wuta. Saboda haka sun zamo waɗanda Allah zai ba kariya ba za su shiga wuta ba. Idan Allah ya hana su shiga wuta, to ina ne za su shiga? Shine za a faɗa mana a cikin aya mai zuwa.
في جنات يتساءلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su waɗannan bayi da Allah ya ba dama a ba su takardunsu ta hannun dama, fi jannatin, suna cikin gidaje na aljanna. Ai waɗansu irin gonaki ne manya-manya, ni'ima, arziki, abinci badage badage ga yanan birjit. Dan aljanna ba sai ya wahala ba, abinci zai zo mai. Akwai inda Allah ya bayani sifofin cin abincin 'yan aljanna. In kana tsaye sai Allah ya turo 'ya'yan itacen da kaka so ga zuciyarka, sai su zo daidai bakinka sai ka buɗa ka ci. In kana duƙe sai a tawo ma da arziki ka ci duƙi. In kana gincire sai a kawo su nan inda kike gincire ka ci. In kwance hake sai su tawo ma kwance. Babu wata wahala, babu wani bakin ciki gida aljanna. Sabanin nan duniya, ko shugaban ƙasa hake wata rana sai da ya ɓaci. In ma kana gwamna akwai ran da in wani ya gunka ma bakin ciki ba ka iya kwana. To shugaban ƙasa ya kwanda matsala, gwamna ya kwanda matsala, bale kun yan rakiya. Ashe kaga kowa ana iya banka mai bakin ciki ya kwana tsaye ko? Amma wanda ya shiga aljanna, ha, bakin ciki da nan duniya Allah ya raba shi da shi. Shi yasa Allah ya muna bayanin wanda aka raba littafai gobe lahira, ya ce fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Amma Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce su waɗanda duk an ka zo musu da littafinsa ta hannun dama ranar alkiyama, saboda murna da farin ciki da jin daɗi ya ga inda Allah zai kai shi aljanna, sai ya rinka daga littafin da abba yana cewa ya ku jama'a, ha umu qra'u kitabiya, ga littafina da Allah ya ban ku karanta ku gani, ni aljanna zani. Ai ko university in mutum ya ci result mai kyau sai gaɗe malam kaga result din, a kai mu Allah ya sa mun ƙetare mun gama da su. Ka san ɗalibi da karambani da kai ya kai, amma kuma ga ci haba ai mun gama da su, wai ya gama da lecturers. To lahira ba wannan, wanda duk ya gama sai dai kawai ya ɗora waɗin ku duba sallolin da ni duk Allah bai mance ba, kaga ladar da ke sadakar da ni ga da kamakonta, umrar da ni da ni wa uwaye ni ta hankuri da su, ashe aljanna za a bani. Kun gani jama'a, ha ummu qra'u kitabiya, ya ku waɗannan ku karanta littafi na ku ga abin da Allah ya yi min, ina cikin jin daɗi. Ai duk gaba ɗayan mu nan kowa na son haka nan ko? To mu gyara ayyukan mu tsakani da Allah, mu ba abin da bai da kyau. Yanzu da yawa cikin mu nan duk muna nan birni, amma uwayen mu na ƙauye. Wani nan da shi da mata ne da ɗaya ne har da mai gadi ne, duk abin da za su ci mai kyau ne, amma uwa ta yana can da cin rukubu da rama da zogale da ƴan unguwa, ko da kuli ko da dauda, in dai ta ci zai ce alhamdulillah, amma tana da katon ɗaya yana bariki ba ya taimakonta.
To wannan ko kai ka raba aljanna don Allah kana bashi. Ashe kaga wanda bai da'a ga uwaye shawara kina da waya ta aljanna. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi, don Allah mu kyautata biyayya da da'a ga uwayenmu. Allah ta'ala ya wadata mu da wannan, ya ba mu ikon yi. To shine Allah ta'ala yake cewa su waɗannan bayi gobe alkiyama, duk wanda an ka bashi littafinsa ta hannun dama zai yi ta bayani yana cewa ha ummu qra'u kitabiya, ga littafi na ku karanta ku ga abin da Allah ya min, aljanna zani. To su ko waɗanda an ka ba littafin su hannun hagu ba.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Amma waɗanda an ka ba su littafan su ta hagu, saboda baƙin ciki da hasara da bala'i da baƙin ciki iri-iri ya tabbata ya gani tun daga ƙwaƙwalwar kai ne har duga-duga ne wuta za ta ci. Ya karanta ya tabbatar da abubuwan ɗan Allah ba canji. Ya karanta don lahira gobe kowa sai ya larabci. Duk da igini gawo sai ya karanta Arabic language. Igini gawo, kun sai igini gawo ko? Sanda muna Sokoto sai aka in ka yi zama in ya muri an ne kamar igini gawo. To ko igini gawo ranar alkiyama sai ya karanta larabci. Saboda ranar lahira ba a magana da komi sai mi. Gare ku an ka jiya ni faɗi ɗaya ni. To saboda haka kowa yana da ilimi karanta sakamako ne, kowa zai karanta nan take. To duk wanda an ka ba littafi ne ta hannun dagu, hannun hagu, sai ya rikice, ya ruɗe, sai yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai cuna halaka ta, bala'i na, musiba ta, kai da ba a bani wanga littafi ni gane ba, wuta ɗaya an ka jewa ni da yayi min. Ashe wa'azojin da an kai ana ta tafsiri, ana ta hudubobi, mu gyara, mu gyara, mu bar kaza, ashe mutanen nan da gaske suke. Ai mun aza abinci dai suka biɗa wallahi, don mallaman nan akwai biɗa sadaka. Kun san yanzu daga cikin abin da ya kawo mutuwar wa'azi Najeriya, ci da addini ya yawa. Ci da addini duk shi ya kawo mana waɗuwar daraja. Shi yasa in kana son wa'azin kai tasiri wallahi samu sana'a, amma duk kai kwance a zo min, a zo min, a zo min, am am am. Wallahi wani da an ce ga kanan sai ka ce ka ce mai ba ni nan. Kayan ka to riga na batun kashe ka yana ganin ka ga CCTV. Da ya sai ta ya gani ga ya ce kai malamin gadi kwazababbe, sai ya kira mai gadi ce mai na yi unguwa. Allah ka ba mu kayan arzuka ka raba mu da kwaraka. To in ga kaya mallam ina ruwanka, mai kuɗi ya yi ciniki ka zo ka yi ciniki. Ya sai kawai rago 7,000 yana ɗaga ya ce ya mai tsarar ka ce nawa takwas, ya ce yanke min. Da wa'azinka da limancinka da kawai ragonka. Don Allah harka wa'azi bai ka da riba. Amma mallam duk da bakin buɗe baki to ranka ya ɗaya watan na mai alfarma fa har yau ba mu ga sadakar ka ba. Wacce ka bi da sadaka kai kalanguyin kiɗi za ka yi. Wallahi mallan nun mawadatan ga kowa kai hira da zai ka ce ai mallan nan mallan dole muka canza layi. Duk manyan ƙasar ga yanzu ba wanda aka kira guda ka samai, duk sun canza layi saboda kwaraka, kuma duk mallamai kai. To don kana tafsiri ba don wa kai, to sai ka mai da abin sana'a. Don kana liman saboda wa ka kai, to sai ka mai da abin kwaraka. Don kana agaji don wa Allah ya baka iko kai agaji, to sai ka mai da abin kaki shi a alamar yawo a bani a bani. In kana alarama kana ta tarawih kana ta kyakyaran kowa na ɓaci, amma da an gama sai kai ta biye gidaje ta jama'a mun waye rabin wata. Wai don ku san duk alama siratin muke, duk abin da yan uwan mu kai muna alat, muna gani wallahi. Illa dai kawai mu ma dangana ta kayan ba su isa ba. Malamin mu ya koya mana dangana a Sheku Abubakar Gumi, Allah ya ƙara mai rahama. Ko shaidan da a shawara ki ya kori mutane daga aljanna ya mai da su wuta, baiwa malam Gumi kazahi ya yi kwaraka a Najeriya, ƙarya shi kai. Har ya gama duniya ba inda ya amshi kayan wani. Duk sadakar da aka kama Gumi wallahi ba ta wuce mutane, ba ta shiga gida ne. To amma yanzu ka je mallaman lungu lungu, unguwa unguwa, shago, har ofisoshin fati zuwa su kai bara. Kana ƙara kana ya ce ko shekaran jiya ne ce mai ya ce a kai mai kaza, sai ga wa'azi ya lalace. Saboda haka muna kira ga masu da'awa, masu karantawa, masu wa'azi, limammai, yan agaji, alarammomi, Mu sani duk waɗanda ni'imomi ana amfani da su ne don biɗa rahama Allah. Allah ya raba mu da tozarci. To don haka kowa ya kwanda kari, ranar alkiyama za a raba littafai, wanda an ka ba dama aljanna, wanda an sa hagu ta zaki. Allah ya tsare mu. Ubangiji ta Allah ce fi jannatin, suna cikin gidaje na aljanna, su waɗanda an ka ba littafan su hannun dama. Bayan suna gidajen na aljanna, saboda wadata da ni'imta da kwanciyar hankali da jin daɗi, rahamomin Allah birjit, ya tasa'alun, sai su ta rinka tambayar juna, wane ina wannan wanda in an tadda sahu yana tare wurin mutum uku shi ɗaya ga sallah, mu ba mu gane ba aljanna. An kai zai ce oh, ai sallar ɗaya shi kai mushriki na. Sai ka yi adibuwa ce wani duk ƙasa ga ya cika ta da wa'azi, duk intanet ko ina hoto nai wa'azi wa'azi, followers ba iyaka. Ca to mun ga mallamai aljanna, ba mu ga malam wani ya ce wayyo ai wa'azin ɗaya ana ma ɗan iska na. Saboda haka bai da abubuwan na zuwa aljanna. To ya aljanna yanzu ka shiga sai a ta tambayoyi, ina wance, ina wani, wannan mai ƙoƙari ina yake? Zai ce ai dama yi ɗaya suka yi don ba don Allah suka yi ba. Shi ko Allah bai karɓa aiki sai mai mi. Inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai abu mai tsarki. Shi yasa don mutum ya ta birkiɗa ta in ba don Allah ya ba aikin banza na, abin ya tsaya na an waɗi an yaba an yi hargo shi kenan. Kamar jaki ya ce karmami, akwai wata lada? Kaga babu. Saboda haka yan uwa mu gyara halayenmu, mu bi karantawa addinin mu musulunci don mu tsira daga wannan fitina ta duniya da fitinar kabari da fitinar barzahu da rudanin tashin alkiyama. In an ba mu littafai a yi muna rakiya aljanna. Allah ya ba mu lada da wannan. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
عن المجرمين.
su ashabul yamini, waɗanda an ka ba littafansu hannun dama, mummunai kenan, waɗanda Allah ya nufa da cika da imani. Allahumma ja'alna minhum. Fi jannatin, suna cikin gidaje na aljanna. Yatasaalun, suna ta tambaya bainahum, tsakaninsu, anil mujrimin, daga manyan bayin Allah kangararru, criminals. Abinda an mujrimu da larabci criminal, almujrimina criminals plural, wanga criminal, wanga criminal, waɗancan criminal, an ka tara su gaba ɗaya duka su, to su an mujrimi. Kowane gari akwai mujrimai, kowace jiha akwai mujrimai, kowace ƙasa akwai mujrimai. Kamar yadda ko ina akwai mummunai, akwai salihan bayi, to haka kuma akwai miyagun bayi. To duk waɗanda Allah ya wa mawafaka sun ka shige aljanna, sai su yi ta tambaya juna, shi ina wannan kangararre mai ɓata mutane, ina mai ɓacin annabi, kamar 'yan shi'a kenan, ina masu ɓacin sahabbai, ina masu cewa suna sa mutane aljanna cikin aljihoi gobe kiyama, ina waɗanda a ta sunnan manzon Allah da sai Qur'ani zalla, ina waɗanda na bauta ma tsuntsaye da aljannu, ina waɗanda ka bauta ɗan tsatsun bai, duk kaga waɗanda bayan Allah ne ba su yi addini mai kyau ba. To sai su zo suna ta tambaye su, wa haluhum, suna neman bayani daga halayensu, wa yaquluna lahum, suna cewa gare su yayin da sun katarar da su cikin azabar Ubangiji. Domin daga cikin abin da Allah ya shirya na hikima akwai boda tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, kuma 'yan aljanna na ganin 'yan wuta, 'yan wuta na ganin 'yan aljanna. Kamar bidiyo yanzu channel, in ka taba nan sai ka ga Jazira, in ka taba nan sai ka ga BBC, in ka taba nan sai ka ga Saudiya, in ka taba nan sai ka ga Najeriya, sai ka ga film, sai komi kana gani cikin channels ko ba gani? To dan adam ya iya tsara abu a gani, bale Allah wanda ya halicci dan adam. To shine Allah zai gwada wa boda tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. To sadda 'yan aljanna na kallon waɗanda sun kai ɓannoni ga addini da masu addini da ɓallo su, suna gane su ce kai wanga shine akwai ɓanna iri kaza, wanga shine akwai sabo iri kaza. Sai ana ta gwada musu. Shine Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa su ma'abuta dama suna cikin gidaje na aljanna, anil mujrimina, suna tambaya daga mujriman bayi da suka hada da kafirai da mushrikai da sauran miyagun masu zunubai. Yaya 'yan aljanna za su rinka gaya ma miyagun bayi da a cikin wuta? Shine Ubangiji ta'ala ya faɗa yana cewa
ما سلككم في سقر.
Suna tambaye su, suna cewa da su, ma salakakum fi saqar, menene ya faru wanda kun kai ma Allah ya shigar da ku a cikin wannan wuta ta saƙar? Shin ya ku bayan Allah musulmi, sun yi musu tambaya ko ba su yi ba?
Suna neman jawabi, amsa daga wajensu ko ba su nema? Daga nan sai Ubangiji ta Allah ya ci gaba yana cewa:
قالوا لم نك من المصلين.
To sai Allah ya kawo waɗanda ba su wa Allah sallah, ko masu walakanta sallah, ko masu izgili ga sallah, ko jahilai, sallah yi ɗaya suka yi, ba ilimi, ba taƙawa, ba tsoron Allah. Sai su ba da ansa ga 'yan aljanna su ce ga abin da ya sa Allah ya shigar da mu wannan gida na wuta na sakar. Menene shi? Sai su faɗa da bakunan su, ƙalu, sai su ce abin da ya sa Allah tabaraka wa ta'ala ya shigar da mu wannan gida na sa'ira, lam naku minal musallina, ba mu zamo daga cikin masu yin sallah ba, ai ba mu zamo cikin masallata ba. Ai qalal mujrimuna, su mujriman bayi za su faɗa, mujibina, suna masu karɓawar tambaya, lisa'ilina, ga masu tambaya, lam nakun minal musallina, ba mu zama tare da masu yin sallah ba, fi duniya, a cikin duniya, lirabbil alamin, ga ubangijin talikai ba. Akwai waɗanda da yake cikin shugabanni da yawa, cikin masu ilimi da yawa, cikin mawadata da yawa, cikin talakawa da yawa, maza da mata, akwai waɗanda sai sun gada masu ka sallah. Akwai waɗanda da yawa sai a ce ai ta jam'i, gashi can ofis ana taraka duniya, amma bai saukowa. Tun da sahe yana can cikin babban bene ana jira, sai a to a yi jami'in azhar, shi ba ga inda ya ba. La'asar ta zo a yi sallah, a yi la'asar, bai sauko ba. Ana ya oga, ana haɗin oga hayo, bai sauko ba. A yi magariba, a yi sha, ya ce dai ana na ana jira. Amma haka masallaci gida ne garkatai, kuma duk wanda a wurin ba wanda ya ƙarfi ne shi Allah ya ba duk ƙasar duka, amma ya ƙi hitowa a yi sallah. To wanga in kana rabon lada ga masu sallah, tunda baka ga ya ba, kana bashi? Baka bashi. To duk irin waɗannan masu wargi da sallah da masu wasa da sallah da wani wanda bai yin sallolin sai ya ƙi, sai dare ya yi, ya yi na hillani ta game ji duk ya game su. To duk irin waɗannan salloli ne waɗanda ba su da inganci, ba a yi so da shari'a ta ce ba. To kenan duk masu wasa da sallah da masu tarikus salati da masu sallah bisa ga ra'ayoyinsu ba wadda sunna ta karanta ba, to duk suna cikin waɗanda za su samu kansu cikin wutar sakara. Ya ku al'ummar musulmi, akwai mai son ya samu kai ne cikin haka? To mu gyara taron mu da Allah, mu rinka ba da salloli tare da masallata. Wannan kuma ni'ima ce Allah yana ba da ita ga waɗanda adda imani. Allah ya ba mu ita. Daga nan sai Ubangiji ta Allah ci gaba yana cewa:
ولم نك نطعم المسكين.
Dalilin da yasa kuma na biyu Allah ta'ala ya saka su waɗannan miyagun bayi a cikin wutar sakara, suna faɗa da kansu suna cewa walam naku, ba mu zamo ba muka kasance nuɗimul miskin, muna ciyar da miskini mabukaci. A in don arzuka Allah ya ba mu, mu ca da daɗi, mu ci da daɗi, abin hawa mai kyau, gida mai kyau, mu yi komi, amma dai marowata muke, ba mu alheri, ba mu taimako, ba mu jinƙai, ba mu ciyarwa ta dole, ba mu ciyarwa ta sunna, ba mu ta wajiba. Menene ciyarwa ta dole? Shine mutum ya ciyar da uwayensa, ya ciyar da matansa, ya ciyar da 'ya'yansa in dai ƙanana ne, ya ciyar da dangin uba ne da dangin uwa ta yi, ya ciyar da sarakunai da sun ka haihuwa mai mata ya aura yana jin daɗi da su yana samun 'ya'ya, ya ciyar da makwabta, ya ciyar da macata da mabukata da sauran waɗanda alhaji ko Allah ya ba duka ɗiba ka yan musu. To su iri waɗancan kangararrun bayan kowa ba su ba, su ne yan gadi kullum ko mitta sai ce nawa yake, ya ce da ci hannaka kun bari, ya ce ba sa musu kuɗi, sai ce kowa annan ya tashi. Akwai waɗanda annan Allah ya ba su kuɗi amma na wahala ɗaya ne, ko damce ne in ka diba ka sa akwai yunwa, amma ya duk garin ya yi kowa kaya. To kai wanda ya zamna da yawa haka tsammanin ya baka kaya ka ci don Allah. To ire-iren waɗannan bayi ne da sun ka zama 'yan gadi ga ni'imomi a gidan duniya, ranar lahira za su waɗa da bakinsu bayan suna cikin wuta. Walam nakun nud'imul miskini, ba mu kasance muna ciyar da miskini ba, zamo ba na tasaddaqu, muna yin sadaka, zakka daga cikin dukiyoyi, sadaka daga cikin dukiyoyi. Wa nuhsinu ila al-fuqara, ba mu zan muna kyautatawa zuwa ga talakawa ba, wal masakin da miskinai. Da wannan muna kira ga daukacin al'ummar musulmi, muna cikin kwanaki masu daraja na watan Ramadana da bayan Allah ke azumi. Akwai buƙatar waɗanda Allah ya wadata mawadata cikin su kyautata ciyarwa ga talakawa, fakirai, miskinai, marayu, gajiyayyu, masu da'awa Kamar irin mu duk ya kamata a zunguro muna manyan kaya, sai wa karatun shi ƙara zama wayayi, ko ba gane ba? A duk da kaga karatun na shiga da kyau, to na ɗan mallaki wani abu. Amma wallahi pocket zero akwai problem, sai a ga yana ta tari. Eh, wallahi dukkan galima ya cika saho, akwai matsala ko yan mai kaya. Saboda haka ayyuka addini suna son support. Amma dai ni guri na Allah ya lemo min in rinka cewa ku to ku yi layi. Ya buwaye Allah. To su waɗanda ba wani abu sun kai, ashe kaga abin da muke da su. Dole da ga ya ɓoye da ke aka gani ne ba dubara ta yi ta ba, aikin wane? To mu bi Allah, mu ma sai ya bamu a ɗora wadda malam na nan sai ya ce ya hito. Eh, haihuwa an kai mai ce ga na rago 100 niya. Wanda ce wallahi yaran nan marayu a asibiti magani 50,000 cike ga 100. Kayan magariba na rabe miliyan, ana shan ruwa in rabe miliyan. Da safe da mun yi sallah na ana waɗin fatawa in ce kai na gane ga 1 miliyan. Sai kan ya haɗu malamin nan babu waliyin Allah iri ne. Wai ba kun gane zama ne wali saki shi kai. Amma in ba ka saki ne ka ce kai mu ba mu gane karatu ne. Allah ka ba mu gaba ɗaya kowa ya jamƙe mu ta cewa ga junanmu da 'yan uwanmu musulmi mabukata. Bayani muka yi don karatu ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, saboda senior teacher nake, don haka nake methodology of teaching. Allah ta'ala ya ganar da mu. To su waɗanda ai kangararrun bayi ga kaya ba alheri, walam na kuna ɗimul miskini ba mu zama muna ciyar da miskini ba. Bayan ba su ciyarwa, to kuma sai sun ka zamo suna aikata ayyukan banna da dukiyoyinsu, kamar yadda za mu je a cikin aya mai zuwa.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Wa kunna, kuma mun kasance, na huɗu muna kutsawa, ma'al kha'idin, tare da masu kutsawa ga ayyukan sabo zuwa ga Ubangiji. Su ne gina wuraren da aka ayyukan fasadi na zinace-zinace, su ne samar da wuraren wasanni a shagaltar da al'umma daga ibadodi, su ne taimakawa ga wanda za a yi zinace-zinace, taimakawa ga wanda za a kawo kayan maye a lalata samari da 'yan mata wurin shaye-shaye. Duk waɗanda ke shiga irin waɗanda ayyuka suna faɗawa ne cikin ayyukan da ke ɓata al'umma da sauran mata da kama da su. To duk ranar lahira bayan sun shiga wuta za su waɗi abin da sun kai ma al'umma. Ai wa kunna na tahaddasu bil batil, mun kasance muna ta bayanai da aikatawa abubuwa na barna ma ahlil giwaya, tare da waɗanda abatattu, wadda da waɗanda sun karkace daga hanyar Allah. Wa naqau ma'ahum, muna zama tare da su, fi ma la yanbaghi, cikin abin da bai kamata ba. Ashe in Allah ya ka mumuni, Allah ya ka na kirki na kware mai tsoron Allah, ba ka banna, to ka a same ka abokanka mabannata. Shi yasa mai ahalar ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta ga baligi ko baliga musulmi na kware su yi abuta da wanda yake fasiki ne ko fasika ce. Ashe don ɗabi'a sata ɗabi'a ta kai, kana nan yau ana kan a gwadi wata a ce ka wancan ta nuna kotun ba da ta son ka, ka ɗan kau da kai saboda imani. In an jima wata ta taho, ka kau da kai. To wata ta ce a ogayo baki gare ka, ce a malam ne, ce malam ina yi ne, sai ka ɗan diba. In ka diba sai a gane ta kamar ya aljanna, shi ɗan ya nuna ce kai ta kaso. In yayi nasara sai ka ji malam hadi bari in baki nan ba za a samu aiki. Ya kamu ko bai kamu ba? Abuta da fasiki ta kai shi ga lalacewa. Allah ya tsare musulmi daga wannan. To ba ma abuta da fasikanci ba, mu yi ƙoƙari mu tsoraci Allah gaba ɗaya, masu ayyukan fasikanci su tuba zuwa ga Allah. Ya Allah ka amintar da mu daga ayyukan fiski. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وكنا نكذب بيوم الدين.
Bayan duka waɗannan ayyuka da an ka ambata, waɗanda su ne sakamakon shiga su gidajen wuta, sai Allah ta'ala ya ci gaba yana ba da bayani abin da suke cewa: wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance a zaman mu na duniya nukazzibu, muna ƙaryatawa, bi yawmiddin, da ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Akwai waɗanda har yanzu su ba su yadda ana alkiyama ba, domin ana ta mutuwa har yanzu ba wanda ya tashi.
Amma kullum ana ta gargaɗi ga bayan Allah a yi guzuri, a yi tanadi game da abin da zai biyo bayan mutuwa ranar alkiyama. To duk wanda adda aƙida ƙaryata tsayo alkiyama ranar alkiyama, in ya shiga wuta, daga cikin dalilan shiga ta yi akwai ƙaryatawa da ranar lahira. Amma mu a musulunci yana cikin rukunin imani mu yadda da ranar lahira. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda da su su biyu da sauran sahabbai gaba ɗaya. Ya ce bainama nahanu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin ittala'a alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la ya'rifuhu minna ahadun wa la yura alaihi atharu safari hatta dana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala kaffaihi فقال يا رسول الله أخبرني عن الإسلام. وقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله لمن استطاع إليه سبيلا. قال صدقت. ثم قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وقدر خيره وشره ويوم الآخر. قال صدقت. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. فولى مدبرا فمكثت مديا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون من السائل؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم ليعلمكم دينكم. عبد الله بن عمر، عبد الله دان عمر، عمر خليفة manzon Allah, surukin manzon Allah, yarda Allah ta ƙara tabbata gare su. Yace wata rana a wani lokaci muna zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani mutum ya bullu mai tsananin farin sutura, mai tsananin bakin gashi, ba a ganin alama ko kuwa tahiya ga jikinsa. Har ya kusanta wurin manzon Allah, ya aza guwai ne biyu ga guwai manzon Allah guda biyu, ya ɗora tahuna ne ga cine na manzon Allah. Sannan sai ce ya Rasulallah, ya ma'aiki Allah, ya manzon Allah, akhbirni anil islami, ka bani bayani, ka karanta min, ka sanar da ni, ka ilmantar da ni mi an musulunci. Ya yi tambaya jama'a ko bai yi ba? Sai manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce al-islamu, abinda an musulunci, an ta shahada Allah ilaha illallah, ka tabbata, ka shaida, ka amince daga zuci har gaban ka har waje da ayyuka, ba abin bauta da gaskiya saiwa. Sannan ka shaida, ka tabbata, ka amince daga zuci har waje, ni Muhammadu ko lalle Muhammadu manzon Allah ne. Wannan shine rukunin musulunci na dai. Wa tuqima salata, na biyu ka tsaye da sallah. Wa ita'iz zakati, da bayar da zakka. Wa sawmi ramadana, da azumin watan Ramadan. Wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabila, da haji ziyara ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Sai mai tambaya ga yace ma annabi kai daidai, abinda ka waɗi kai gaskiya, haka abin yake. Sai ya koma ga annabi ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ba ni labari, ka faɗa min mi ai imani. Sai ya ce da shi abinda ai imani, ka yi imani ka ba da gaskiya da Allah, ka yi imani ka ba da gaskiya da mala'ikun Allah, da littafan Allah, da manzannin Allah, da ƙaddarawa Allah ta alkhairi ko ta sharri, duk abin da ya kwaɗo ka yadda daga ina yake, kuma ka yi hankuri da jarabawa ka koma gawa. To sannan ka yi imani da ranar lahira, ita ce ranar alkiyama. Ashe kaga cikin rukunin musulunci akwai ranar mi? Akwai ranar lahira. Don haka duk wanda an musulmi na ƙwarai ko musulma ta ƙwarai, mumini na ƙwarai, mumuna ta ƙwarai, to dole mu ba da gaskiya da ranar lahira, gaskiya ce komi daɗewa. To sai mai tambaya ya ce da manzon Allah ka yi gaskiya, abinda ka waɗi daidai ki. Sannan sai ya ce manzon Allah to ba ni labari daga tashin alkiyama. Sai manzon rahama ya ce mai wanda ake tambaya bai hi mai tambaya sani ba. Sai ya juya ya ba da baya, sai ta taya, sai ya ɓace.
Sai sahabbai suka ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin wannan mai tambayoyi ga annabi. Yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambayar manzon Allah yana cewa yayi gaskiya. Shi mai ruwaito bayanin Abdullahi dan Umar ya ce wa makastu maliya, sai ni zauna dan lokaci, tsawon lokaci. Manzon rahama bai ce komi ba, sahabbai ba wanda ya ce komi. Sai can sai manzon Allah ya juyo zuwa ga sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Sai ya ce da su atadruna man sa'il, ko kun san wane ne wanga wanda ya tambayoyin ga? Qalu, duk sahabban da auren gaba ɗaya Allah ya kara musu yadda suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne su suka hisani. Sai manzon Allah ya ba da bayani zuwa gare su har zuwa gare mu da waɗanda a bayan mu gaba ɗaya ce innahu Jibrilu, ai wanga mala'ika Jibrilu ne wannan da Allah ya bayani cikin Alƙur'ani, mala'ika Jibrilu shine ya taho nan yayi min tambayoyi, li yu'allimakum dinakum, don ya ilmantar da ku ya koya muku addinin. Ai tambayoyin ga da ni ba da ansa, yanzu kun samu ilimi, kowa ya tayi aitawa Allah ibada. Daga nan sai abin ya zo gare mu, ya zo gare mu ko bai zo ba? Ashe kaga mun wajibi ne mu yi imani da ranar lahira gaskiya ta, mu yi imani da cewa komi daɗewa tana nan ta yi. Amma su waɗanda an mushrikan bayi da kafiran bayi su ba su yadda ba. Cikin magana su in sun shiga wuta suna cewa wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun zamo mun kasance muna ƙaryatawa da ranar addini, ranar tashin alkiyama, ranar sakamako. Ai Albasu shine ta da matacci da sanya musu sabuwar rayuwa, wal jaza'i, da kuma yin sakayya ga abin da kowa yayi a bashi sakamako. Allah ka ba mu iko aikata ayyuka na ƙwarai, ka ba mu sakamako mai kyau. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa
حتى أتانا اليقين.
hatta atana al-yaqinu, muna nan muna kai komo muna gigita, ba mu gabas ba mu yamma ba mu kudu ba mu arewa wurin biɗar duniya da tara kayan duniya. Hatta atana al-yaqinu, har lokacin da mutuwa ta taho muna. Domin wannan kalma ta yaqinu Allah ya faɗe ta a matsayin ta yaqini, sakankancewa. Amma duk malaman tafsiri na sunna sun tahi cewa Allah yana nuhi nan mutuwa. Kuma wani wuri ma Allah ya yi magana da ita ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa abudu rabbaka
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
wa abudu rabbaka, ya kai annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare ka, ka bauta ma Ubangijinka a matsayinka manzon Allah, annabin Allah zuwa ga al'ummarka, hatta ya atiyaka al-yaqinu, har lokacin da mutuwa ta taho maka. Kuma ana nan ana ta yi, annabi yana ta ƙoƙari da Makka da Madina duka ya karantar da tauhidi, ya karantar da musulunci, Qur'ani ya gama sauka, shari'a ta tabbata. Shekara 23 ana saukar da wannan alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya gama saukar da Qur'ani ya kammala, wahayin sunna ya kammala, wahayin duk halal da haram ya kammala, sai Allah ta'ala ya gaya ma annabi ya gaya muna, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Daga nan sai Allah ya ce ma annabi ya gaya muna, Allah ya yarda muna addinin musulunci. Don haka duk wanda ya tahi ma Allah ba da musulunci ba gobe kiyama babu makawa wuta zashi. Amma duk wanda ya da imani da Allah gobe alkiyama ko kwatankwashin kwarar zarra ne, to da izinin Allah zai shiga aljanna, amma sai an yi intro. Shine a ɗan birkiɗa cikin wuta ko watanni ko makonni ko shekaru ko zamunna, gwargwadon yadda Allah ya so. In ya ga dama sai a tsarkake mutum, saboda Allah ya ce mamunai ana sa su wuta, annabin rahama ya ce mai imani zai shiga aljanna, saboda haka sai a wanke shi sai a jefa shi aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna direct. To mu guji shirka da kahirci da minahici da cin kayan mutane ta hanyar zalunci. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
to shi Malam Abubakar Gumi Allah ya gafarta masa, bayan gabatar da tafsirin waɗannan ayoyi kamar yadda ya gabata, sai ya zo da bayani don ƙara haske gare mu gaba ɗaya. Ya ce haza ya dullu, waɗanga ayoyi da mun ka karanta har zuwa ƙarshe, wannan yana nuni, yana zama dalili, yana zama hujja Ala anna ma yunzaru bihin nas, abin da ake wa mutane gargaɗi da tsoratarwa da shi fi awwalil amri, a cikin farkon al'amari lokacin da wahayi na sabka, an yi umaru bil imani billahi, shine a umarci mutane da su yi imani da Allah. In sun ka zan mummunai, to sai a ci gaba da ba su umarni su kama ibadodi. In sun ka gane ibadodi, sai a umarce su da biyar halaye na mu'amaloli, kamar dai yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah, ya gaya ma al'umma ta a cikin Alƙur'ani da sunna, kama wada da fi qaulihi ta'ala, kamar yadda irin wannan umarni ya bijiro a cikin faɗar Allah mai girma da ɗaukaka: wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya faɗa ya ce wa ma umiru, ba a umarce su ba, su bayin Allah gaba ɗai daga cikin mutane da aljannu, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, illa liya abudullah, sai dan su kaɗe ta Allah da ibada, su tabbatar da ibada gare shi. Ta hanyar gane tauhidi shi ke sa a gane ibada, kuma wadda aka ibada Ƙur'ani ya zo da ita, amma karantarwa da ganewa sai ta hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai, kamar yadda babanmu malaminmu a Sheikhu Gumi yake cewa a cikin Hasken Musulunci, karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. To haka nan yake, kaga nan ya bayyana shi a cikin sharhin wannan aya. To ba a murci bayi su bauta ma Allah ba, su yi komi ba wace su tabbatar da tauhidi ga Allah. Mukhlisina lahu dini, suna masu tsarkakewa addini gare shi. Hunafa'a, suna masu karkacewa daga kowace hanya sai ta Allah suka bi. Wa yuqimu salata, kuma suna tsayar da sallah suna bashe ta. Wa yutu zakata, kuma suna hidda zakka suna ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, yin haka shine addini na kware, addini miƙaƙƙe, addinin musulunci. Ashe dole ne musulmi maza da mata in sun sami dukiya ta isa zakka su hitar da zakka. Abu na biyu, ba su raba wa daren suka so ba, su raba wa da Allah ya raba da kansa, domin ita zakka tana cikin abubuwan da Allah ya raba da kansa. Komi kuɗinka musulmi namiji, komi kuɗinki musulma mace, ba a yadda ku yi amfani da common sense naku ku raba zakka ba. Allah ya ba ku kuma ya raba. Yaya ya raba? Sai ya yi category takwas. Ba suna na an ka waɗi ba, ba sunan ka ba, ba sunan ba sunan su ba, amma sai aka zo da jinsi, jinsuna guda takwas. Allah ta'ala ce inna mas
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
To waɗannan su ne jinsuna guda takwas waɗanda Allah ya ce su aka ba sadakoki. A sadaqatu plural ne, dukkan nau'o'i na sadaka kowace iri, ta zakka, wadda ba ta zakka ba, ta kyautatawa, hatta fiye wuta inda za a rabo, to Allah ya ce a ba waɗanga jinsuna, su sun kai cancanta a ba su taimako: fakirai, miskinai, da waɗanda ke yin aiki ga hanyoyi na Allah, kamar masu wa'azi da masu tafsiri da 'yan agaji da alaramomi da hadiman masallatai. Duk wanda ya sallada rayuwa ta yi ga wani aiki na Allah, ba salary ba allowance, don Allah ɗaya shi kai, to iri ne ana ware zakka a bashi. Kuma in za a bashi zakka, to a bashi mai rai mai ƙarfi. Yanzu kamar duk wani mai tafsiri a ce waɗanga da na yi watsi da biliyan wurin takardu can Abuja, yanzu kawai wani ya ce a ya aiko min da 1 biliyan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in soka muku tafsiri sai kun ce don Allah a tsaya. To ga kaya, ina ruwana? Haba malam kaji eh.
Ƙwaya-ƙwaye B, langabu da soye C, drinks suna matsayin D. Haba malam, AC ɗina bai kashewa 24 hours. Ai sai yi nazari in fahimci aya, ni ko yanzu ta zuba muku bayani. Amma ko an yi ta bayani, ba kowa ka ba da 1 biliyan ga mai wa'azi ba, kila sai gobe alkiyama. Allah ya sa su gane su ba mu. To ana gwada min lokaci ya nan, za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da mun kai, Allah ya gafarta muna. Allah ka ba mu ikon riƙe Alkur'ani da sunna. Allah ka ba mu husnul khatima. Allah ka ba mu husnul khatima. Allah ka ba mu cikawa da imani. Bisirri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.